Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu za ta kawo muku a wannan lokaci wannan tasha tamu za ta kawo muku yacce wani malamin Izala ya kunyata. Kai ba ma shi kaɗai ba, har da sauran wasu da yawa daga cikin malaman Izala yau sai an kunyata su a yau insha Allahu. Me yasa aka ce an kunyata su shine sun fito suna ta cewa babban shehin ɗariƙa Sheikh Ahmadu Tijjani bai taɓa yin maulidi ba, kuma bai ba da umarni a yi maulidi ba. Suna ta wannan magana, suna ta wannan magana. To a yau ƙarshen tika-tika tik an kawo musu inda Shehu Tijjani ya maulidi, an kawo musu cikin littafi, littafin da yake babban almajirin Shehu Tijjanin ya rubuta, aka yi shi babi guda inda Shehu Ibrahim Shehu Tijjani ya maulidi. Al'ilmu zinatul fata, wannan matashin malamin, wato Ahmad Talba, matashin malamin Izala, har ya fito ya rantse, ya ce ya rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba inda Shehu Tijjani ya yi maulidi ko kuma ya ba da umarni ya ce a yi maulidi. Idan 'yan ɗariƙa sun isa su kawo inda aka rubuta littafi ko guda ɗaya wanda yake nuna cewa Shehu Tijjani ya yi maulidi. To yanzu gashi an kawo, za a nuna littafi, za a karanto. Kafin a nuna littafi a karanto, za a danna bidiyon shi wannan matashin malamin Izala ɗin inda yake rantsuwa ɗin, yake rantsuwa da Allah cewa Shehu Tijjani bai taɓa yin maulidi ba kuma bai ba da umarni a yi maulidi ba. In Allah yadda ba tare da ɓata lokaci ba, duk yanzu za ku ji. Na san mutane sun san da yawa malaman Izala da dama sun fito sun nuna cewa sun gama bincike su cewa Shehu Tijjani bai taɓa yin maulidi ba. Amma ɗalibansa sun zo, wato wai sun bijire wa koyarwarsa suna maulidi. To in Allah yadda yanzu za a ga inda Shehu Tijjani ya yi maulidi. Wannan matashin malamin namu da aka sani dai, Sheikh Yahaya Sahabi As-Sankawi, ya yi bahasinsa, ya fito da littafi, ya faɗi sunan littafi, ya karanta. Za mu sa muku, za ku ga littafin insha Allahu. Za a ba ku jizi'i da shafi da komai. Mutane su je su nemi littafin nan su duba su ga inda ya yi wannan maulidi insha Allahu. Yanzu Allah yadda za mu sada ku da malam. Kafin mu sada ku da malam, in ka san kai farkon zuwa wannan tasha namu kenan ka zo, kai ƙoƙari to ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an sa sabon bidiyo, an ɗaura sabon bidiyo, ƙararrawa za ta sanar da kai. Sannan a danna like kuma da Allah jama'a a yi sharing, a yaɗa wannan karatu, wannan bidiyo zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana, don da yawa mutane ba lallai ne sun sani ba. Don Allah a yaɗa kamar a sassa daban-daban, kamar irin su social media haka, kamar Facebook, Twitter, Instagram da sauransu dai, duk inda mutane za su bi su gani, da Allah a yaɗa don al'umma su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje, ‘yan uwa, kamar yadda kuke ganin title na wannan program, wato kai tsaye raddi ne zuwa ga wani, wato wani almajirin Wahabiyawa a bisa wato wata ƙiyayya da take damunsa, har yake ƙoƙarin wato ya yi amfani da damarsa ya kafa hujja da Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu mai ɗariƙa. Wannan bawan Allah yana ƙin maulidi matuƙar ƙiyayya, hakan ce ta sa har ya kalli Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a matsayin wanda Bai taɓa yin maulidi ba, kuma Maulanmu Shehu Tijjani bai yi umarni da aje a yi maulidi ba a faɗarsa. To a ƴan uwa, abin da zai baku mamaki, da faɗa yayi shiru, to za mu iya cewa wala Allah da ɗan sauƙi. So amma da ya faɗa ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu bai taɓa yin maulidi ba, kuma bai yi umarni da a yi maulidi ba. Har ya kawo waɗansu dalilansa, ya ce ai a Jawahirul Ma'ani ana cewa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu babu wata aya ta Alkur'ani mai girma wacce Maulanmu Shehu Tijjani bai yi aiki da wannan ayar ba. Sai ce to idan har haka ne, ayar da take cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, tunda muna kafa hujja da ita a matsayin me, a matsayin wato a Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kenan ita wannan ayar tana ɗaya daga cikin ayoyin da Maulanmu Shehu Tijjani bai yi amfani da su ba, bai yi aiki da su ba. Sai na ce to shikenan, amma ƴan uwa kafin haka bari ku ji muryarsa insha Allah. Afwan ƴan uwa. Yawwa ƴan uwa, ga sautin muryarsa. Afwan. Yawwa, to yanzu za ku ji muryarsa insha Allah.
Tun da ya zo duniya, ya bar duniya, ni Ahmad Mahmud Ahmad, Izzar Sunna, nake magana, wallahi, billahi, tallahi, bai taɓa yin maulidi ba. Allah har ya mutu bai taɓa yin maulidi ba. Bikin maulidi wallahi bai taɓa yi ba. Shehu Ahmad Tijjani, mai tarika Tijjaniya. Na ce to, wani malami ya rubuta littafinsa, ya ce duk wanda zai iya tara mutane a yi bikin maulidi bai yi ba dan wuta ne. Haka ya faɗa littafinsa ya faɗa. Na ce to Shehu bai taɓa yi ba. A isa. Kuma kuka ce ba wata aya wanda ya yi bai aiki da ta ba. Duk ya aiki da ta to. Kenan ko wannan maganan ƙarya ne? Ko wannan aya ba haka take nufi ba, shi yasa bai taɓa yin maulidi ba. Kuma aka ce a Jawahir Ma'ani juzu'i na farko kenan, babi na 5, a gidansa ba taɓa yin bida ba, shi baya son bida a gidansa. Kuma yana da ƴaƴa biyu, bayan ya bar duniya ba sun rayu kusan shekara 30, ba taɓa yin maulidi ba, Muhammad Habib da Muhammad Kabir. Dan cikinsa ne, ƴaƴansa ne, ba su taɓa yin bikin maulidi ba, wa rabbil Ka'aba. Wani mutum shi bai ba, ƴan cikinsa ƴaƴansa ba su yi ba, mahaifiyarsa ana kiranta Ummu Tafira, malama ce, ba ta taɓa yi ba, mahaifinsa babban malami ne, bai taɓa yi ba, malamansa guda huɗu ba su taɓa yi ba, babban khalifa Aliyu Harazimi bai taɓa yi ba. Eh mana, eh mana. Ya aka yi wannan wani ne babban ibada haka? Shehu bai yi ba, kai Shehu bai son annabi. Alƙur'an bai son annabi.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, kun ji abin da wannan bawan Allah Al'ilmu Zinatul Fata Ahmad Bagwarin Maiduguri ya faɗa, ya ce ya rantse da girman zatin Allah Shehu Tijjani bai taɓa yin maulidi ba, kuma ‘ya'yansa ba su yi ba, mahaifiyarsa ba ta yi ba, mahaifinsa bai ba, bal ma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu bai taɓa yin umarni da aje a aikata Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To na farko dai abin da zan fara faɗa shine akwai yiwuwar Ahmad Zinatul Fata bai fahimci ma menene abin da maulidi yake nufi ba. Ina ga shi a iyaka lissafinsa da tunaninsa maulidi dole sai an tara mutane ana wato an haɗa kayan sauti, wannan shi ya ɗauka maulidi a iyaka fahimtarsa. To mu tafi a irin wannan wato sigar ma da yake tunanin Shehu Tijjani bai ba kuma bai yi umarni a yi ba. Wannan da kuke gani ya yi rantsuwa ya ce ba a yi ba, kuma yana criticizing, yana ƙalubalantar mu Da a fito da gunda wani malami ko wani shehi ya yi bayani akan cewa Maulana Shehu Tijjani ya yi maulidi ko ya yi umarni da a yi maulidi. Wannan littafin ku kalle shi da kyau, duk da selfie nake yi. Wannan littafin ku kalle shi da kyau, amma bari in juya muku kyamararsa. Ku kalli wannan littafin da kyau. Kun ga wannan littafin? Kun kalle shi? Kashful Hijab amman talaka ma'a Sheikh Ahmadu Tijani min al-Ashab radiyallahu ta'ala anhu, na al'allama a Sheikh Sayyidi Alhaji Ahmad Sukairij At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu. To wannan littafi da kuke gani, Kashful Hijab amman talaka a ma'a Sheikh Tijani min al-Ashab na Sheikh Muhammadu Sukairij, a wannan littafi a ciki za ku ji yanda ya tabbatar da Maulana Shehu Tijjani yanda yake yin maulidi. To a duk da wai tsayawa a cewa Shehu Tijjani bai yi maulidi ba ma kusan kamar abu ne wanda ya shafi gajiya. To amma mu muna yi ne don mu tabbatar musu da cewa wa shatta na ɗiban ma yahulu wa yamkutu. Akwai bambanci, wa shatta na ma bainar tsara wa turayya. Akwai bambanci a tsakaninmu da su, akwai bambanci a tsakanin wanda ya sani da wanda bai sani ba, akwai bambanci a tsakanin farin ciki da baƙin ciki, akwai bambanci a tsakanin daɗi da wahala. To muna so mu tabbatar musu da cewa mu ko ta wanne irin ɓangare mun fi ƙarfinsu. Ilimi da ake faɗa, Tijjaniya da muke yi ba wai da ka muke yin ta ba, muna yin ta ne a bisa doro na ilimi da kuma fahimtar magabata. Da haka wannan littafi a ciki za mu tabbatarwa da wato Ahmad Zinatul Fata gunda Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yayi maulidi. Mu shiga littafin mu ga menene abin da littafin yake cewa. A wannan littafi, yan uwa, za ku ga a shafi na 54, a shafi na 54, wato an yi wani title, an yi wani topic, sai aka sa masa al-ihtifalu bi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam fi zawiyati, wato yanda ake taruwa, yanda ake tsayuwa a nuna farin ciki da murnar samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Rabiul Awwal a zawiyar Maulana Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Kun ji fa, ya ce wa amma lailatul maulidi sharif, amma wato daren maulidin mai girma Annabi alaihi salatu wasalam, a faqadista hasanaha sayyiduna radiyallahu anhu li ashabihi. Haƙiƙa Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya kyautata ta, yana kyautata ta li ashabi ga sahabbansa, wa haddahum, kuma yana kwadaitar da su ala qiyamiha, wato su tsayu su raya wannan daren, su hana idanuwansu bacci, su taru safa da rana da dare, su nuna farin ciki da murnar samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan watan. Yace wa qad balagani ala lisani thiqa, haƙiƙa labari ya riske ni, ko kuma haƙiƙa na riska, ko an riskar da ni, ko kuma ko an zo min da labari, ko kuma ni na gani da ido na, ala ayyi halin dai, wa qad balagani ala lisani thiqa, na samu labari, yawa labari ya isar min daga harshen wanda yake mai attiqa, wanda wato hujja ne a tafiyar da zan ba da labari. Yawa ɗaya daga cikin amintattu a wannan tafiyar ta ɗariƙar Tijjaniya, wato sun bani labari cewa me aka ce, sai ya ce wa wajadtuhu muqayyadan anil waliyyi salih, ya ce kuma sai na same shi muƙayyadi daga wato waliyi wanda yake mutumin kirki, Sayyidi al-Arabi, shine Sayyidi al-Arabi Ibn Sa'ih, shine dan Sa'ih rahimahullah, Allah ya ƙara masa yadda, Allah yi masa rahama. Yace annahu qala, haqiqa ya ce haddathani Sayyidi al-Hajj Abdul Wahhab, Sayyidi Abdul Wahhab ya bani labari cewa Ibn al-Ahmar dan Ahmar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, me ya ce? Qala, ya ce mashaina lidari Maulana Sheikh, mashaina lidari Maulana Sheikh At-Tijani lailatul Eid an-Nabawi al-Ashraf. Yace mun tafi, wato shi Sayyidi Sukairij Ayyashi, a shi wannan shi yake faɗar cewa wato labari ya zo masa akan maganar maulidin dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake magana. Yace ya samu labari daga wanda yake wato amintacce a wannan tafiyar ta ɗariƙar Tijjaniya. Wato menene abin da ya faɗa? Yace annahu qala, yana cewa haddathani Sayyid Alhaji Abdul Wahhabi bin Ibn al-Amar radiyallahu anhu. Sai ya ce qala mashaina lidari Maulana Sheikh At-Tijani lailatul Eid an-Nabawi al-Ashraf. Mun tafi wato gidan Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu daren idin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine mai girma, a ala adatina fi layalil ayadi, kamar yadda muka saba wato a cikin dararen wato idin mu, wal mawasim da kuma tarika. Yace wata rana wato kamar yadda suka saba, idan watan azumi ya zo akwai ranaku masu azumi, wata ne mai tsada, to a ciki kuma akwai waɗansu kwanaki gwalagwalai masu tsada sosai waɗanda al'umma suke kirdado suke so su riski waɗannan dararen. To a daren akwai daren da suke taruwa a zawiyar Shehu Tijjani a yi ƙawa a yi ado, dan me? Dan a riski wannan watan, dan kuma girmama sha'anin wannan watan da abin da zai zo wannan a cikin wannan watan, shine daren Lailatul Qadri. To shine ya ce kamar yadda suke taruwa a zawiyar Shehu Tijjani dan su wato su adanta zawiya da kayan kamshi da shauran abubuwa, a kawo abinci a yi waye, a zauna a hana idanuwa bacci dan a girmama wannan daren na Lailatul Qadri. Yace to haka suka shirya a lokacin da wato suka riski watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka je gurin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da kuma yanayin da suke gudanar da tarukan su duka suka je. Aishatan nahari, da rana suka je, nanzuru ma ya amuruna bihi shaykh min al'amal bihi, sai suke ta intizari suna sauraron abin da Shehu zai yi musu, wato Shehu zai yi musu umarni su aikata fi hazihi lailatul mubaraka, a cikin dare mai albarka. Wato kamar yadda suka saba gabatar da maulidi, kamar yadda suka saba gabatar da tarika a zawiya akan wata munasaba, su yi a adanta zawiya, a fito da abinci a ci a sha a huta a hana idanuwa bacci. To haka da lokacin wato da suka riski watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai suka je gurin Shehu Tijjani suna tunanin Shehu Tijjani ko zai ba su dama su yi irin wancan aiki da suke yi a cikin watan Ramadana a lokacin wato a dan riskar wato daren Lailatul Qadri, dan riskar daren Lailatul Qadri. To shikenan, suna ta tunanin Shehu Tijjani zai yi musu umarni su aikata. Sai ya ce fiyazi Lailatul Mubaraka, a cikin wannan dare mai albarka muna ta tunanin mu ga Shehu Tijjani ya yi mana umarni cewa ku zo ku haɗa abubuwa, a haska guri, a nemo kayan kamshi, a yi waye, a taro a zauna saboda maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce walam nuhayyi min umuri zawiyati shay'an min al-masabihi wash-shumu'i wa ghairi zalik. Yace to da muka je zawiya dan gudun kada mu yi abin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu baya so, to sai ba mu yi ƙoƙarin tara mutane da irin abubuwan da muka saba aiwatarwa a cikin wato daren Lailatul Qadr ba. Sai muka zauna muka yi shiru muna ta tunanin to bari mu ga me Shehu Tijjani zai ce mu yi, kada kuma mu zo mu yi wancan taron don girmama sha'anin daren haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Shehu Tijjani wato mu saba wa umarnin Shehu Tijjani. To shikenan sai suka yi shiru, ba su kawo fitilu da shauran abubuwa na ado ba. Sai ya ce li'annana kunna hayya ana zalika fi lailati sabi'i wal 20 min ramadana. To kaji karatun ma ya fita. Yace saboda me abin da isa wato abin da isa na faɗi haka, saboda mun saba a watan Ramadana, 27 ga watan Ramadana, muna zama a zawiya, a kunna fitilu, a kawo kayan kamshi, a dafa shayi, abubuwa dai waɗanda za a yi a faranta wa 'yan uwa, a hana idanuwa bacci, a yi ta ayyuka dan a riski albarkar da take cikin wannan daren na 27. Kun san shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato a yi kirdadan daren Lailatul Qadri Wato a cikin wato wutiri 27 ko 25 haka, ko kuma abin da ya shafi 23 ko 29 haka, ya danganta haka a misali. To amma su Larabawa majority sun ɗauki daren 27 a matsayin ita ce haƙiƙanin ranar da za a riski Lailatul Qadri. Saboda me? Abdullahi ibn Abbasin ya faɗa ma, ya ce daren Lailatul Qadri dare ne na 27. Ya faɗa, ya rantsuwa, ya rantsuwa, ya rantsuwa, har ya tabbatar da cewa lallai daren 27 shine haƙiƙanin ranar da wato za a riski Lailatul Qadri. To ala ayyi halin dai ba wannan bace maganar da muke so mu tsawaita akan ta. Sai ya ce mun kasance muna zama ran daren 27 ga watan Ramadana a zawiya, mu haska fitilu, a kawo abinci, a yi abubuwa don faranta wa 'yan uwa da kuma neman riskar daren Lailatul Qadri. Mun kasance muna aikata wannan. To amma sai ya zamana da muka zo zawiya ran daren haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu yi ƙoƙarin wato kawo fitilu da abinciccika da tara mutane ba, don gudun kada a ce ya saba da ra'ayin Shehu Tijjani. Shehu Tijjani kuma ya fi mu sanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka yi shiru, ba su aikata haka ba kamar yadda suke aikata a daren 27. A falizalika misla zalik. Na'am, ya ce fakhibna an yaf'ala ma'ana mithla dhalik fi hadhihi lailati. Yawa sai muka ji tsoron kada Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya aikata irin abin da ya aikata a wato a irin wannan daren na 27 na tara abubuwa da muka Shehu Tijjani ya zo ya hana. To sai muka ji tsoron kada a daren haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma mu ce za mu yi irin wannan abin, Shehu Tijjani ya kuma maimaita mana irin wancan wato tsawatar wanda imana a ran daren 27 ga watan Ramadana. A falizalika lam nuhayyi min umuri lailati shay'an. Saboda haka gaba ɗaya a wannan daren ba mu yi ƙoƙarin wato ba mu yi ƙoƙarin shirya wani abu ba a zawiya. Mun dai zo muna jiran mu ji abin da Shehu zai faɗa. Thumma lamma aradna al-khuruj min indi sayyiduna radiyallahu anhu. Yau kuwa to kaji ba, a lokacin da suka zo gurin Shehu Tijjani suna so su tara mutane a kunna fitilu dan a girmama sha'anin daren haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zamana suna jin tsoro tunda sun taɓa yi ran daren 27 ga watan Ramadana, sun tara mutane, an kunna fitilu, an yi waye da waye, Shehu Tijjani ya zo ya dakatar da su. To wannan ma suna jin tsoron gudun kada su aikata ya dakatar da su. To sai suka zo zawiya dai suka zauna da abin dai a ransu, kishin annabin ne dai a ransu, ko an yi ko ba a yi ba dai da annabi a kirjinsu. Sai suka yi shiru. To Shehu Tijjani bai ce da su komai ba. To sai bayan sun gama zaman su za su fita daga zawiya. Me zai faru? Me zai faru? Thumma lamma aradna al-khuruj min indi sayyidina radiyallahu anhu. Bayan haka lokacin da muka shirya za mu fita, Maulan Shehu, za mu fita daga gurin Maulan Shehu Tijjani, kala sai ce aina turiduna, ina za ku je? Fa qulna, sai muka ce lima hallina, za mu koma gida. Fa qala hal tamshuna zawiya, ko za ku tafi zawiya? Fa qulna, sai muka ce li ai shay'in ya sayyidi, tunda dama already a gida ne. Yawa yanzu ko za ku karasa zawiya? Sai suka ce a gida za mu tafi. To shikenan suka ce gida za su tafi. Sai Shehu Tijjani ce a ko dai za ku tafi zawiya? Sai suka ce fa qulna li ai shay'in ya sayyidi, me kuma za mu je mu yi a zawiya ya shugaban mu? Faƙala, sai Shehu Tijjani ce hazihi lailatul eid sharif, wannan fa dare ne wato na idi wanda yake mai girma. Eh, dare ya samu girma saboda alfarman mai girma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to wannan daren dare ne mai girma, daren idi ne mai girma. Fasiru wa hayyu lailatakum hazihi bis salati alaihi sallallahu alaihi wasallam wa marihi. Sai ce ku tafi ku je ku zauna ku raya wannan daren, wato da ku raya daren ku da salatin Annabi alaihi salatu wasalam da kuma yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda dama ai ka'idar maulidi, ƙarshen abin da ake yi a gun maulidi dai shine me? Shine yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya san yanda ake yin maulidi a Kaula ya san yanda ake yin maulidi. Duk wanda ya san yanda Shehu Ibrahim yake gabatar da maulidi ya san yanda ake gabatar da maulidi.
Kamar yadda yan uwa suka sani, Maulanmu Shehu Ibrahim shugaba ne na masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya da lahira. Domin Shehu Ibrahim yana cewa wa qad qala mamduhi fa inni mufawwidun umuri ila barhama fa hawa munaffizi. Masu karatu sun gane me nake nufi, masu karatu sun san me nake nufi. To a Maulanmu Shehu Tijjani ya ce da su fasiru, ku tafi, wa hayyu lailatakum hazihi, ku raya wannan daren naku bi salati alaihi sallallahu alaihi wasallam, da salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa mariyi da yabansa, wa qara'u hamziyatal Busiri, ku je ku karanta hamziya ta Imam Busiri. Faqala, sai ya ce, faqala sayyidi Abdul Wahabi ibn al-Ahmar li Sheikh radiyallahu anhu, sai shi wannan sayyidi Abdul Wahabi wanda hakan ta faru a tsakaninsu da Shehu Tijjani, sai ya ce, ya sayyidi, ya shugabana, na qara'ul hamziyata bin nashidi au ghairihi. Yanzu idan mun je a misali hamziyar za mu karanta ta ne a bisa doro na waƙa ko kuwa ba haka za mu ba? Mimma yasta'maluhul madihuna lahu sallallahu alaihi wasallam biya, kamar yanda masu yaban Annabi alaihi salatu wasallam suke aikatawa, wa ghairiha min al-amdai, da wasu da wani wannan daga cikin wato masu yabo. Faqala lahu shaykhu radiyallahu anhu, sai Maulana Shehu Tijjani ya ce da shi, kaga ya tambayi Shehu Tijjani yanayin sigar yanda za a gabatar da maulidi. To shikenan sai Maulana Shehu Tijjani ya ce da shi, ya ce iqra'uha kazalik, eh ku je ku karanta, eh ku je ku karanta kamar yanda masu yabo suke karantawa, ana karantawa, ana rangaji, ana jin daɗi, ruhi yana tsima, yana tuna girman zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ku je ku karanta a haka. A sun maƙala, sai shi Sayyidi Abdulwahab ya kuma tambaye Shehu Tijjani, fa iza kamalna hal nazkuru shay'an amla, idan muka gama, shehi ka dawo, a ya ce fa iza kamalna, idan muka kammala wannan wato yaban, hal nazkuru shay'an amla, za mu iya wato ci gaba da karanta wani abu ko kuwa a'a? Ai ala hay'ati zikril jumu'ati, sai ya ba da misali, sai ya ce kamar yanda a misali ake yin zikirin juma'a, idan a misali mun kammala wannan yaban da shauransu, za mu iya yin wani abu kamar misali mu zauna ko a yi da'ira kamar yadda ake aikata zikirin juma'a. Faƙala lahu sayyiduna radiyallahu anhu, sai Maulana Shehu Tijjani shugabanmu sai ya ce da Sayyidi Abdul Wahabi, la taskuru, kada la taskuru, kada ku yi kamar yadda ake yi a kada ku yi zikiri kamar yadda ake yi a wato a da'irar zikirin juma'a. Wa inam innama hiya lailatun yusalli fiha ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa yamdahu fiha la ghaira. Yace a ai ita wannan daren kawai ƙarshen abin da ake yi a ciki ana yin yabon, ana yin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ana yin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a yin wani wannan. Misali kamar yadda ya nema za su iya yi kamar yadda ake yin zikirin juma'a. Shehu Tijjani ya ce a'a, kawai da dai a zauna a ta yabo, a ta salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine abin da ya fi cancanta a yi, tunda abu ne a tunda dama already Allah subhanahu wataala ce a yi mana mu yi farin ciki da murnar samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ai a gaya musu, ya Rasulullahi, ka gaya musu da fadalar Allah da rahamar Ubangiji, lallai su yi farin ciki da murna da wannan ya fi alkhairi da abin da suke yin farin ciki da murna da shi na wani kyale-kyalen duniya da abin da i kama da haka. Haka Ibnu Kasir ɗan Izala ya faɗa, ya ce ai ana abin da ake magana shi ma ya tafi akan doran wannan ramar fa da ni'imar da fadalar fa duka fa shugaba alaihi salatu wassalam ne. Yawa, dan haka Maulana Shehu Tijjani ce wala mahallar zikira fil lailati, ai wannan daren ba dare ne na irin wannan zikirin na juma'a ba, dare ne na salati da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace haza ma'ana ma haddathani bihi radiyallahu anhu fi sha'ani hadhihi lailati mubaraka. Wannan shine ma'anar abin da wato ya zanta mun, she ya zanta mun daga wato sha'anin wannan dare mai albarka, ila ghairi zalik. To shine wannan. To kun ji fa yanda ta kasance a cikin wannan littafi Kashful Hijab na Shehu Sukairi.
Maulanmu Shehu Tijjani ya yi umarni a je. Ta yaya ni ba na shan giya kuma ka zo gurina na umarce ka ka sha giya? Ai addalu alal khairi ka fa'ilihi. Ko iyaka muƙaddara ka ce anan maganar da muka kawo, ai Shehu Tijjani ta'i aje a aikata, ko ta'i aje a aikata, shi bai je ya aikata ba. Misali mu ɗauki wannan, idan a matsayinka na wanda yake da dodaddiyar ƙwaƙwalwa, iyaka abin da ka fahimta kenan, to sai mu ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa addalu alal khairi ka fa'ilihi, duk wanda ya tsaya ya shiryar da wani akan alkhairi kamar shi ya aikata wannan alkhairi. Saboda me? Allah subhanahu wataala Qur'ani yana gaya mana a haƙƙin mu na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kun zamo mafi alkhairin al'umma daga cikin al'ummomi. Saboda me? Kuna tare da mafi alkhairi daga cikin annabawa da manzanni, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene abin da kuke yi? Kuna umarni da aikin alkhairi kuma kuna hani da mummunan aiki. Inji Allah a cikin Alkur'ani, kuntum khairu ummatin ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To gashi nan shikenan. Ko a hadisi, me ake cewa hadisi? Ko a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani ana yi, bai ce komai bai shiru. Kaga daidai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ya ce aje a aikata. Sai ka ɗauki wannan ka'idar guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani ana, bai ce komai bai shiru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ya ce aje a yi. Ba shi ake kira hadisi ba? To Shehu Tijjani muƙaddara ma ka ce bai yi ba, kai ba ka da wani nasi ƙarara a cikin littattafanmu waɗanda suka yi tabbatar da cewa Shehu Tijjani ya yi maulidi ko ‘ya'yansa ko a'a. Ga Shehu Tijjani ya yi umarni a je a aikata maulidi. Ga littafi. Wannan shine abin da yake da akwai. Don haka wannan ganganci ne. Ni ban taba ganin wannan clip ɗin bidiyon nasa ba. Sai ɗazu wai wannan wai wani ya tura mu, wai ga wani yana cewa wai Shehu Tijjani bai maulidi ba. Na ce wannan ai hauka ne. Jahilci ne wannan. Baka da ilimin abu ka ce lallai dole sai ka yi fatawa a kansa. Mu a neme mu mana, a neme mu mana, mu da ha Allah kiyaye, Allah ya riskar da mu. In banda ma kiyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai me kai kama kai tunanin wai wani kai yanzu a misali duka rasa wanda aka kafa hujja da shi bai yi maulidi ba sai Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Duk ka kafa wanda ai sai ka ɗauko sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ɗauko sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce wane bai yi farin ciki da murna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane bai ba, wane bai ba. Kafiri ma idan yayi farin ciki da murnar samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala sai ya riskar da shi sirrin wannan murnar da i ta samuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafaka fi shahidan ma qad ata fi abawai lahabin wa talibin fata. Ya ishe ka hujja. Abu Lahabin ba ya yi farin ciki da murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a lokacin da aka haifi shugaba alaihi salatu wassalam. Bai wasa sai da tuna Batul Aslamiya ta taho a miliyan ta gaya masa, tace matar dan uwanka ta haihu. Abu Lahabin yayi farin ciki, yayi murna, ya rasa da me zai faranta mata. Sai ya tuna ai baiwarsa ce, yace to na yanta ki, daga yau kin fita daga sahun bayi, ke ma kin zama ƴa. A dalilin wannan albishir ɗin da ta yi masa na haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a lokacin kaga a lokacin bai san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wane ne ba, annabi ne, manzo ne, waye bai san. Kawai a daidai lokacin Allah subhanahu wataala ya ce a'a, Allah subhanahu wataala wa in kana hadisi ya inganta cewa a duk ranar Litinin ana laƙafa masa. Bayan kuma Allah ya faɗa ƙarara a cikin Alƙur'ani cewa ɗan wuta ne, amma duk ranar Litinin ana laɗɗafa masa azaba saboda alfarmar wannan ranar da ya yi farin ciki da murnar zuwan shugaban halitta wanda rama ne ga dukkan wanda ba Allah ba, Annabi alaihi salatu wasalam. To barantana wanda ya dawwama, wanda tun da ya zo duniya aka ɗora shi akan gwadabin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai, shi ma har yake ɗora wani akai. Karam kallah, mu gode wa Allah da Allah ya samar mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni'ima ce ta Ubangiji. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ka zantar da ni'ima idan Allah ima. To menene ƙarshen ni'ima? Shine samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu riga wannan idan Allah ya bani ni'ima ce, hula ni'ima ce, wannan yanzu zoban nan na jikina, azurfan nan ni'ima ce. Amma ƙarshen ni'ima idan zaka jingina su da wannan misali, ai Kuɗi shine dalilin riga, shine dalilin hula, shine dalilin duk wani abu wanda zan yi amfani da shi a cikin gidana. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah yana cewa idan Allah ya baka kuɗi wanda zaka riski wani abu ka ji daɗi ya zame ma ni'ima, to ka zantar da wannan ni'imar. A wato ni'imar kuɗi a zantar da ita, amma ni'imar da Allah ya yi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada a zantar da ita. Bayan Qur'ani karara ya gaya mana cewa manzon Allah shine ni'imar Allah subhanahu wataala. Ya'rifuna ni'matallahi wa hum yunkiruna wa aktharuhumul kafiruna. Allah ma ya ba su muƙamin kafirci, sun san ni'ima ce ta Ubangiji, amma suna ɓoye wannan ni'imar, suna inkarinta, suna musu da ita. Gashi nan, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ku fito ku yi farin ciki da murna, ku nuna godiya wa Ubangiji a dalilin wannan fadalar da ni'imar da Allah yi muku ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi alkhairi abu same Allah ya baka babur kai farin ciki da murna, Allah subhanahu wataala ya baka gida kai farin ciki da murna. To duk abin da Allah zai baka bai kai kima da daraja da alfarman manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shine ƙarshen abin da zaka riska ka mutu ka haɗu da Allah lafiya. Aba ƴan uwa, aba ƴan uwa. To alhamdulillah, a shi abin da yake faruwa, gwargwadon yanda kaga mutum yana raina maulidi, gwargwadon yanda yake da naƙasu a cikin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen gaya a cikin dukkanin misalin da zaka buga. Gwargwadon imanin ka a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon yanda za a dinka ganin kana fitowa kana nuna farin ciki da murna a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan ka ɗauka mutum ne idan ya rikice akan budurwarsa, kullum a cikin zancenta da ba da labarin ta yake. Idan suka zauna yana baku labari, ba ma ya so a kawo wani labari in ba wannan labarin ba. Yawwa. Yanzu mu ɗau to Allah subhanahu wataala ya riskar da mu dukkanin alkhairi. Allah ya riskar da mu dukkanin alkhairi. Allah ya riskar da mu sirrin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.